بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai matsayin da in ka je farin rawani da ka saka wannan taya ɗin, in ka karu baki da ka saka, sai sa Ayatollah kuma yake sa bakin rawani.
Babu shakka duk mutumin da ya yawaita surutu da magana da zantuka na banza, to za ka same shi mai yawan kuskure, za kuma ka same shi mai yawan ƙarya da faɗin abin da babu ba haka ba. Kamar yadda muke ta faɗawa kullum cewa duk mabiyin addinin Wahabiyya da Salafiyya da ya tashi magana akan shi'anci, za ka same shi ko dai ya ƙarya, ya faɗa abin da yake na ƙarya, ko abin da yake na jahilci, ko zance na shirbici da shiririta wanda ba shi da asali. Bayan Dr. Ahmad Gumi ya dawo daga ƙasar Iran a wannan taro da aka gudana a satin da ya gabata, daga cikin wanda suke ta yi masa raddi da maganganu marasa tushe akwai wannan bawan Allah na Dutsen Tanshi, wanda ya fito yana yin raddi saboda Dr. Ahmad Gumi ya ce ana girmama masu rawani a ƙasar Iran. Sai wannan makhlukin ya fito yake cewa ai shi bai fahimci, an yaudare shi ne, bai fahimci hakikanin al'amura ba. Da ya tashi sai dinga kwamɓalo wasu maganganu da ba su da asali akan game da rawani, inda yake cewa rawani a wajen mutanen Iran ba addini ba ne, wai rank ne, kamar yadda za mu ji.
To abin da na ce muku, wato matsalan ka gane, shi bai san abubuwa da yawa ba, kusan a rikice yake. Da ya san me matsayin rawani a wajen Iran, da bai wannan magana ba. Su rawani a wajen mutanen Iran, kar ku ɗauka wai a matsayin su wai matsayin sunna ne, rank ne, rank ne, mukami ne. Kuma in ba wanda yake da wannan mukamin ba, ba zai sa wannan tayar ba, ko baka ko fara.
Abin dariya, wai rawani rank ne, matsayi ne ake bayarwa, shi yasa mutanen Iran suke girmama rawani, wato rawani ba sunna ba ne ba. Abin tambaya a nan, waye ya faɗa masa wannan magana? A ina ya ji ko a ina ya karanta? Wannan magana ce ta banza, zancen banza ne, zance ne da ba shi da asali, ba shi da asasi, ba shi da tushe. Ka ce wai rawani a wajen mutanen Iran rank ne, wai matsayi ne. Haka ke cewa rawani shi sa gama garin 'yan Shi'a ba sa sa rawani, shi sa shi kuma Dr. Gumi yake ganin ana girma masu rawani. Wannan magana ce ta banza. Rawani wato ainihin kaki ne, wannan kayan da ake sawa a zayyul hauzawi ko liba da ake sakawa, kaya ne da ake sa zan a bambance tsakanin wato ɗalibin ilimi ko wanda yake wato ainihin ahalin ilimi da wanda ba ahalin ilimi ba. Ba wani rank ba ne ba. Rawani da wanda ya shiga maka da wanda ya fara karatu ko kuma ɗalibin ilimi da wanda yake malami, da duk girman malaminsa, da wanda ya shekara 10 yana karatun Hausa, da wanda ya shekara 20, da wanda ya shekara 30, da wanda ya shekara 60, da wanda ya shekara 70 ma yana karatun Hausa, duk suna sa rawani. Babu wani bambanci da rawanin marja'i wanda ake cewa Ayatullahi al-uzma ko Ayatullahi, babu bambanci da rawaninsa da rawanin wanda yake bai kai wanda yake ɗalibi ne ko kuma wanda yake rawanin a matakin karatu wanda bai kai shi ba, duk ɗaya ne, babu wani bambanci ta fuskar rawani. Amma shi ya ce wai rawani a rank ne, wanda wannan magana ce ta jahilci da ba ta da asali. Babu wanda ya ce rawani a rank ne ake sawa, akwai mataki mataki, inda yake nuna cewa a maganarsa wai ai akwai thiqatul Islam, akwai hujjatullahi, akwai ayatullahi al-uzma, wai akwai ayatullahi kawai, kamar yadda za mu ji ya faɗa a wannan bidiyon.
Akwai shekal, akwai siqatul Islami, akwai hujjatul lahi, akwai ayatul lahi kubur uzuma, ko ba gane ba ne, akwai ayatul lahi kawai kuma.
Wannan magana ce ta jahilci. Ya cakuɗa matsalar wato ainihin alƙab na Hausa ko alƙab da Shi'a suke amfani da su wajen kiran malamai ko ma ake aka malaman Shi'a wanda suka kai wani mataki a ilimi da karatu ake kiransu, da kuma matsalar rawani ba su da alaƙa sam sam sam. Matsalar rawani zaman kanta take yi, a ba wato ainihin ba ta da alaƙa da wannan alƙab ɗin hujjatullahi ko ayatullahi ko kamar yadda ya faɗa. Ba mu da wani ma wani wanda malami da ake cewa hujjatullahi. Duk duniya ƙarya kake, ba wani malami da ake kira hujjatullahi. Hujjatullahi laqabin al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ne ko a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, amma ba wani wanda ake kira hujjatullahi. Sannan ka ce wa ayatullahi al-uzma ko kuma ayatullahi, da abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Amma ka ce wa akwai ayatullahi kawai, kawai wasu ne suka ce ayatullahi, in ba sa so su karasa su ce ayatullahi al-uzma, amma duk abu ɗaya ne. Amma ka ce kai akwai bambanci, kaga wannan magana ce ta jahilci ita ma ka faɗa.
Sannan batun hujjatullahi, babu wanda ake kiran hujjatullahi. Sannan cewa na rawani da kai sunna ne, na'am sunna ne rawani mu a wajenmu, ka ce ba sunna ba ne, ba addini ba ne, rawani sunna ne. Shi sa an ka koma cikin littafin Furu'ul Kafi, babi ne mai zaman kansa a cikin falalar sa rawani. Da haka ana sa rawani ne a Hausa saboda sunna ne na farko, sannan kuma dan a mayyaze wannan ahalin ilmi ne, wannan ba ahalin ilmi ba ne ba. Sannan babu wani bambanci da rawanin ayatullahi, duk girman malami da rawanin wanda bai kai shi ba, ɗalibin ilmi da rawanin malami da rawanin fadil ba a bambancewa, duk rawani ɗaya ne. Amma ka ce wai rawani rank ne, rawani ba rank ba ne kwata-kwata da irin ma'anar da kake magana. Da haka ka cakuɗa matsalar wato laƙubba da ake kiran malamai da su da kuma matsalar rawani. Laƙubba wannan abubuwa ne masu zaman kansu, ba su da alaƙa da rawanin da yake kan malamai. Ta wannan fuskar kenan. Sannan yana cewa wai akwai matsayin da in ka kai za a fa maka farin rawani, akwai kuma matsayin da aka kai za a sa maka baƙin rawani, wai kuma in ka ƙaru kuma za a sa maka wato ainihin baƙi. Da in kana fari shine mai ƙaramin matsayi, wai in ka ƙara matsayi kuma a saka maka wato farin rawani.
Akwai matsayin da in ka je farin rawani da ka saka wannan taya ɗin, in ka karu baki da ka saka, sai sa Ayatullahi kuma yake sa bakin rawani.
Wanda wannan magana ce ta jahilci, magana ce ba ta da tushe, ba ta da asasi. Ka ce wa ayatullahi in mutum ya kai ayatullahi shine ake sa masa wato ainihin baƙin rawani. Wannan magana ce ta jahilci da shirme. Ƙaramin misali, Sidi Bashir ɗaukar ga tattauna da shi a kwanakin baya, ko in ce a watannin baya, baƙin rawani yake sawa. To Sidi Bashir ayatullahi ne? A magana kake na Sidi Bashir ayatullahi ne, tunda shi ma baƙin rawani ake sawa. Amma ba mu ga ana ce mai ayatullahi ba, wanda Sidi Bashir kun tattauna da shi, ko ka taɓa ji an ce masa ayatullahi bayan baƙin rawani yake sawa? Da haka wannan magana ce ta jahilci, in baka san abu ba kakkai magana akai. Shi sa ya zo a hadisi cewa menene wato ainihin law sakatal jahilu makhtalafa nas, da jahili ya shiru mutane da ba za su yi saɓani ba, ba za a ta cece ku ce ba. Amma saboda yawan surutunka da maganarka, kullum ka buɗe baki ka soki wancan, ka tsokani wancan, kai magana akan wancan, shi sa kuskurenka da jahilcinka yayi yawa. Baƙin rawani alama ce kawai take nuna wannan sharifi ne, ahalin ilimi ne ko ɗalibin ilimi ne ko malami ne wanda yake sharifi. Farin rawani kuwa yana nuna cewa wannan ba sharifi ba ne, shi kenan. Amma ka ce wai rank ne, in mutum ya kai mataki kaza a sa mai fari, in mutum ya a ina ka taɓa ganin wani yana sa baƙin rawani, farin rawani ya koma sa baki? Wannan magana ce ta jahilci kai. Duk wanda ya sani a urfin Shi'a da urfin Hausa, baƙin rawani sharifi kenan, shine ake cewa as-sayyid, sayyid. Farin rawani kuma ake ce masa sheikh, shi ne bambancin kawai. Amma ka fito kana magana ta jahilci, baka san abu ba, kana cewa wai rank ne, rank ne, shine rawani rank ne. In mutum yana mataki na farko a sa masa fari, in ya ƙara gaba a sa mai wato ainihin baƙin rawani. Babu wani bambanci baƙin rawani ta fuskar wani matsayi. Zai yi wanda ya fi matsayi yana sa farin rawani, wanda bai kai shi ba kuma yana sa baƙi, saboda shi sharifi ne, wancan kuma ba sharifi ba ne, ba shi da alaƙa kwata-kwata. Shi yasa na ce ya cakuɗa matsalar alƙab da kuma matsala ta wato ainihin rawani, wanda ba su da alaƙa, kowace matsala zaman kanta take yi.
Duk tsiyanka ina magana, ka san ba da jahilci nake ba, duk hasadarka ka san da ilimi nake yi. Inda da jahilci nake ai da ko rufe bakina.
Sannan yake cewa shi sa ayatul lahi yake sa baƙin rawani.
Haka sai sa Ayatullahi kuma yake sa bakin rawani.
Magana ce ta jahilci. Ayatul lahi yana sa baƙin rawani, zai yi ayatul lahi ya sa baƙin rawani, zai yi ayatul lahi ya sa rawanin da ba baki ba, ba wani abu ba ne ba, ya danganta sharifi ne shi ko ba sharifi ba ne. Kawai urfi ne dan a bambance wannan sharifi ne wanda ba sharifi ba ne, a bambance sharifai ko dan ba su girman su da matsayin su. Har kake magana cewa wai saboda mukamin sa ya kai, kake magana a Najeriya cewa wai marja'iyya.
Yanzu a nan ƙasa yanzu in ba irin su Zakzaky ba, su wannan na Yakubu wannan ɗinnan, wai kage yake wannan yake sa tayan, su suke sa wannan tayan saboda me? Saboda mukamin su ya kai an ba su marji'iyya, marji'iyya, su malamai ne.
Baka san ma me ma'anar marja'iyya ba. Marja'iyya shine maqamin nan almarji'ul a'la. Ana maganar marja'iyyan ne ga baki ɗayanta, shi wanda ake cewa ayatullahi al-uzma ko ayatullahi, shine ma'anar marja'iyya, wanda yake jagorancin Hausa. Misali in an ce marja'iyya wato mu'assasan nan ta addini gaba ɗaya. Amma ka kawo maganar Najeriya kana ce basu jahilai da abin da ya kama da haka. Kaf Najeriya, kaf Afirka ma babu ayatullahi, babu mujtahidi. Amma saboda jahilci kana ta cakuɗa matsaloli, wadda magana ce ta jahilci, kana cewa fiqatul islami.
Shi ne yake sa rawani kaza, hujjatul lahi, wanda ba shi da alaka. Fiqatul islam duk duniya zama wanda ake cewa fiqatul islam laƙabi ne na wani malami da ya fi shekara 1000 da rasuwa, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini rahmatullahi alaihi, shi ake cewa fiqatul islam, fiqatul islam al-Kulaini. Amma ba wani ba ne da yanzu da yake sa rawani ake faɗa masa. Laƙubba ne wanda suna da yawa, sun kusa 30. Su fiqatul islam, al-hujja, al-allama, wato ainihin ayatullahi, ayatullahi al-uzma, al-marji'ul a'la, ga sunan ash-shaykh da al-allamatul hujja. Su ne waɗannan laƙubba ne masu zaman kansu, mataki ne na ilimi su wannan. Amma rawani ba shi da alaƙa da wannan. Ka zo kana cewa Dr. Gumi jahili, kai ma kuma jahili ne akan matsalar da kake magana. Ya ce ya je ya ga ana girmama masu rawani, kai kuma ka fito kana ce ai wannan rank ne. Ai ina ya zama rank? Kuma kana da awar cewa wai wato ainihin wai duk ba a isa a ce maka jahili ba.
Tsiyanka ina magana, ka san ba da jahilci nake ba, duk hasadarka ka san da ilimi nake yi. Inda da jahilci nake ai da ku rufe bakina.
Magana ce ta jahilci kuma gashi kake yi, abin da baka da masaniya akai kana magana akan shi. Da abin da baka da wato ainihin masaniya akai kakkai magana akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun kana ulaika anhu mas'ula. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ka zo kana ta magana, kana ta magana cewa wai rawani rank ne, rawani ne, matsayi ne. A ina ka ji wannan magana? A ina ka san wannan magana? Magana ce ta jahilci, duk abin da ka faɗa bai da asasi. Rawani kalma bi kawai, rawani shi'ari ne na wato ainihin wannan ahalin ilimi ne, sawa'un ɗalibin ilimi ne bai daɗe da kara karatu ba, ya kai wani mataki na karatu aka sa masa, ko kuma ya kai malami ne yake sa rawani. Ma'ana dai wannan ahalin ilimi ne daga hauza yake, shikenan. Farin rawani wanda ba sharifi ba, baki wato wanda yake sharifi, shikenan. Amma ka cakuɗa magana wai wani hujjatul lahi, ayatul lahi, in ya kai mataki kaza ake sa masa. Wannan magana ce da ba ta da asasi, ba ta da tushe. Ko me ya jawo maka yawan surutu, cakwaikwaiwa, ce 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 ce, kai ta magana, kai ta magana. Isa kuskuren kai yawa, jahilcin ka yake ta bayyana, wato ainihin abubuwa marasa asasi, ka tsokano wancan, ka taɓa wancan, kai magana akan wancan. Ka zo gashi kana magana akan abin da baka sani ba, kana cewa wanda kake magana akan sa jahili, bayan kuma kai ne tataccen jahili akan matsalar da kake magana, baka san komai ba. Ya kamata kai shiru ne.
Wato matsalan ka gane shi bai san abubuwa da yawa ba, kusan a rikice yake.
Da haka masu hankali dai suna ta bibiya. Kullum muna faɗa cewa menene mutanen in dai za su yi magana akan shi'anci, jahilci za su faɗa, ko su yi magana ta ƙarya, ko su faɗa abin da ba shi da asali. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.